Rahmatullahi barakatuhu. A hudubobinmu da na gabata duka biyu suna magana ne akan wato matsayin masallatai a bayan ƙasa da kuma irin falalarsu da tanadin da Allah yawa wato masu raya masallatai, wato ta hanyar ibada da gina su da ƙawata su, da kuma wato irin sakamakon da Allah zai ba su tun nan duniya da kuma lahira. Allah ya datar da mu. Muna gode ma Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya ba mu ikon halartar wannan gari na Kalalawa domin ƙaddamar da sallar Juma'a. Sannan haƙiƙa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni a girmama masallatai, a ɗaukaka masallatai. Muna shaida babu abin bauta da gaskiya sai shi kaɗai, shike bai da abokin haɗawa, kuma shine Ubangiji na gaskiya tabbatacce. Muna shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawansa ne ko manzonsa ne. Allah ya aiko shi da wannan addini na Musulunci, addini na gaskiya wanda bai karɓa kowane addini koma da bayansa. Ya Allah, ka tabbatar da tsirarka da amincinka akan bawan ko manzonka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa da iyalansa da duk wanda ya bi koyi da shi har zuwa ranar da za a yi hisabi. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ina tunatar da ku da ni kaina da mu ji tsoron Allah Maɗaukakin Sarki, mu wa Allah ɗa'a. Mu sani Allah Maɗaukakin Sarki ya girmama al'amuran masallatai, wato ya darajanta al'amuran masallatai, ya mutunta al'amuran masallatai. Allah Maɗaukakin Sarki ya yabo ga bayansa masu yin tasbihi a cikin masallatai sahiya da marece. Allah ya musu alƙawalin samun lada da sakamako mai girma ranar hisabi. Allah yana cewa a cikin ɗakunan da Allah ya yi izini a ɗaukaka darajar su, ma'ana su ne masallatai, su ne ɗakunan da Allah ya umarni a darajanta su, a ɗaukaka su, a yi ambaton sunansa a cikinsu, a tsalhake shi a cikinsu sahiya da marece, ma'ana sallolin yini da na rana. Allah ya ce waɗanda za su yi wannan aikin su ne wasu mazaizai waɗanda kasuwanci da saye da sayarwa ba zai shagaltar da su ba an zikirin lahi, daga karatun Alƙur'ani da ambaton Allah da tsaye da sallah da bayar da zakka. Saboda mi suke wannan aiki? Allah ce suna jin tsoron ranar da zukata za su karkada su jujjuya saboda jin tsoron wannan yini, wato da kuma gani ranar da gani zai ɗimauta. Allah Maɗaukakin Sarki ce suna wannan aiki ne domin Allah ya saka musu da mahi kyawun abin da sun ka aikata, kuma Allah ya ƙara musu falalatai. Lalle Allah wato yana arzuta wanda ya so ba tare da waton iyaka ba. Allah na arzuta wanda ya so ba tare da hisabi ba. Bayin Allah, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa kawai a duniya masu raya masallatan Allah su ne waɗanda na yi imani da Allah, suka yi imani da waton ranar ƙarshe, shine ranar lahira, ranar da za a mutu a tashi a hisabi. Suke raya ɗakin Allah, su za a gani ga masallatai wajen gina masallaci, wajen sharan masallaci, wajen halartar jam'in sallah, wato wajen masallaci. Sai wanda ya yi imani da Allah, in ji Allah, ya yi imani da akwai ranar ƙarshe, in ji Allah, sannan ya tsaye da sallah, ya ba da zakka, sai zan ba wani wanda yake jin tsoron ya kashe shi ko ya raya shi ko ya arzuta shi ko ya talauta shi sai Allah. Walan ya hasha illallah. Allah ce to masu wannan halin da masu wannan aƙidar to tabbas za su kasance cikin shiryayyu. Allah ka shiryar da mu, ka sanya mu a ciki. Ya bayin Allah, ayoyi da yawa da hadisai sun yi magana akan waton irin matsayin masallaci da kuma waton wanda ya sa hannu a cikin masallaci ya taimaka. Sannan Allah ya nuna ƙyacewa ta azaba ga duk wani wanda ya yi wani abu na walakantar da masallaci, ko ya hana bayan Allah akan sallah cikin masallaci, ko ya hana mutane shiga masallaci. Allah ya ƙyace ga irin waɗannan mutane, ko kuma ya yi ƙoƙari wajen rosa masallaci, ko ya yi ƙoƙarin wajen waton walaƙanta masallaci. To duk wanda ya yi wannan yana cikin ƙyacewa Allah ranar tashin alƙiyama, zai haɗu da Allah, Allah yana hushi da shi. Saboda haka haƙiƙa bala'i ne a ce za a masallaci ko za a raya masallaci ko ka ɗau wata cuta ka zuba cikin masallaci, kana cikin ƙyacewa Allah. Allah da kansa ya magana. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce Babu wani wanda ya himunin zalunci. Kaga sai da Allah ce waman azalama, babu wanda ya himunin zamowa azzalumi cikin duniya, mimman mana a masajidallahi an yuskara fiha ismuhu, wanda ya hana a zo a yi sallah ambaci sunan Allah a cikin masallaci. Babban zalunci ne. Allah ya kare mu, ya kare al'umma gaba ɗaya. Sannan kuma ya yi ƙoƙari wajen rosa masallaci. Allah ya ce to masu wannan aƙida Allah zai sanya musu tsoro da tashin hankali, ba su iya wannan aiki sai dai suna cikin tsoro da hirgita. Allah ya ce suna da walakanci a nan duniya, kuma ranar alƙiyama lahum khizyun fid duniya, suna da walakanci na kaskanci duniya, kuma na ranar alƙiyama suna da azaba mai girma, ita ce azabar jahannama. Babu abin da ya azabar jahannama girma, Allah ya kare mu akanta. Don haka Allah ya alƙawari duk wanda ya gina masallaci saboda Allah, to Allah sai ya gina mai ɗaki a cikin aljanna. Ya Allah, ka gina mana ɗakuna a cikin aljanna. Kuma masallaci yana cikin sadaqatu jariya wadda ake son a kula da ita. Kun ga gashi yanzu misali jimu'a can da akwai buƙatar yawaita masallatai, kamar yanzu ga masallaci alhamdulillahi mu an buɗa a yau nan garin Kalalawa. To in ka diba can da za ka samu masallatai cikin garuruwa guda-guda ne, dan nan sai mutum ya tahiya kilomita 3, 4 ya zo sallah. Sai haga tsohi ɗaya za su tahiya da wasu mutane ga sunan guda-guda, amma matasa da yara ba ganin suna ƙoƙarin himmantuwa ga sallah. Amma yanzu Allah ya kawo mu wani zamani wanda addini ya ci gaba, addini ya farfada, gashi nan muna ta haihe da yawa. Can da mu yanzu mun hida yawa. Dan da in ka auna ka auka kakanka in za ka lisa wani kakansu su uku na, su biyar, su shidda, amma kai yanzu za ka samu mutum guda mai ɗa 20 shi ɗai, wani ma 20 da in ka auna naka da na wancan da na wancan, yadda aka haihe haihe yanzu ya saba da yadda ake haihe can da. Kaga mun yawa, mun karu. Saboda haka karuwan masallatai alhairi na, ba laihi ba ne. Sannan bayan haka in ka diba makarantun islamiyya da na allo, yadda matasa suke ta karatu yanzu sahu-sahu, sai in ka zo ma kame haga mai hurhura, ka ƙidaya mai hurhura uku, sai ka ƙidaya yaro matashi ga sunan masallaci waɗanda adda gashi tilin-tilin kame haga mai hurhura. Matasa sun taso ga addini. Saboda haka akwai buƙata a yawaita makarantu domin mi? Alhairi na. A yawaita masallatai domin alhairi na. Jama'a muna karuwa, mun yi yawa. Da duk muka ƙara masallatai, to masallata za su ƙara yawa. Sai dai mi? Mu yi tsaye mu gina masallatan nan saboda Allah, kuma mu raya masallatan nan kamar yadda Allah ya yi umarni cewa a raya masallaci wajen tsaye da sallah da karatu da zikirin Allah da hailala da kuma wato yawaita ibada. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya zo cikin masallaci bayan kiran ladan, ya zo ya zauna yana jiran a taho a yi sallah, jiran nan da za ka yi a taho a yi sallah, to mala'ika na nan ta nema addu'a kamin a yi sallah ɗin nan. Matsawar dai sallah na tsaye da kai, Allah zai wakilta mala'ika, tastaghfiru lahu mala'ika, mala'ika ne mai istighfari, su ne mai neman gafara, suna cewa Allahumma aghfir lahu warhamhu, Allahumma aghfir lahu warhamhu. Matsawar ka zanna masallaci kamin tahowar liman, to haka mala'iku suke ma salati, Allahumma aghfir lahu warhamhu, Allahumma. Kai kana nan kana ta salati, kana ta addu'a, Allah ya aje mala'ika tana nan tana ma salati. Don haka ya ku bayin Allah, gada a ɗocewa zuwa masallaci kawai a sheko an yi iƙama ka sheko ka yi ka tahi. A tsayawa ma jiran liman lada ne mai yawa wanda Allah zai baka kame a tadda sallah. Ya bayin Allah, Allah ya yi magana game da sallar Juma'a. Bayan ya magana sallah khasatan, Juma'a tana cikin watun salloli waɗanda Allah ya shar'anta mu mutane ibada ta sati-sati. Kun ga addinin mu na tsari ne. Rukunan ma musulunci da Allah ya ce ya kawo musulunci da su, akwai wanda ba a son kyatta gira ba ka tare da shi, kamar kalimar shahada, shahadatu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah. Sannan akwai tsaye da sallah wanda haka so biyar ga yini. To sannan akwai wanda su kuma guda biyu, wa guda biyu ɗin nan su kuma daga shekara sai shekara. Kamar misali, wato ba da zakka daga shekara sai shekara, hajji daga shekara sai shekara uku, Ramadan daga shekara sai shekara an ka wajabta ma waɗanga idan Allah ya baka ikon hajji shekara sai shekara. Amma ita aƙida to ba a son ko ƙyatta gira Ka yi abin da zai walwala musulunci. Don Allah ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun, gada ku yadda ku mutu face kuna musulmi. Ma'ana ƙyattawar gira, gada ka rabu da kalmar shahada, ƙyattawar gira. To su ita kuma sallah ita ce an ka faralanta ma guda biyar a cikin yini, amma sauran ga duk shekara shekara ne. To sannan akwai ibada sati sati, ita ce juma'a. Ita ko daga sati sai sati Allah ya wajabta muna ita. Wato lokacin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi ya zo Madina, farkon aikin da ya fara yi shine gina masallaci, sauka ta garin Madina. To amma akwai wani masallaci da ake ce Masjidul Juma'a a Madina. Kame Annabi ya zo Madina, su jama'a wato Madina waɗanda na karɓi musulunci, an saukar da suratul Juma'a a Madina. Amma a Makka Annabi bai hijira ba, amma su can Madina su suka fara sallar Juma'a. Don haka ga tarihin wannan masallaci ake ce mai Masjid Juma'a. Abinda a Juma'a, a halara a yi kira, liman ya zo ya yi huɗuba, saurarin huɗuban nan a yi umarni da hani, a yi salati ga Annabi, a yi hailala, a yi tasbihi, to sannan a yi sallah raka'a biyu. To wannan shi ake ce majimu'a. Tana da sharuɗa da rukunai da abin nan falaloli wanda za ku taji ga malamai insha Allahu. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka wa rayuwarmu albarka. Wato wannan juma'a da an ka buɗa a yau wannan gari na Kalalawa, ya Allah muna roƙonka Allah ka albarkace ta, Allah ka sa ta zan mizanin mu na aikin hasanata cikin aljanna. Allah ka yi muna albarka, ka wa zuriyar mu albarka. Allah ka gafarta muna laihukan mu. Allah, duk wanda ya taimaka akan wannan aiki da shawara da so ga zuciyar shi, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Allah ka yi musu albarka, ka yi muna albarka gaba ɗaya. Allah ka taimaki waɗanda na yi wannan ƙoƙari, tun daga shugabanni na wannan yanki na wannan gari da kuma na local government da kuma jagororin wannan gari, mai garin wannan gari da uban ƙasar Kware, Sarkin Yamma, Allah ya saka musu da alkhairi. Da ciyaman na local government, Allah ya saka musu da alkhairi. Da DPO na local government, Allah ya saka musu da alkhairi. Da SS na local government, Allah ya saka musu da alkhairi. Da kuma wato civil defense da duk dai jami'an tsaro, Allah ya biya kowa da alkhairi. Ya Allah muna roƙonka Allah, yadda ka buɗa ka samu ka halarci wannan sallah ta Juma'a a garin Kwalkwalawa, Allah ka a garin Kalalawa, don Allah ya yi min Kalalawa, Allah ka samu haɗu garin cikin aljannar Firdausi ranar tashin alkiyama. Ya Allah ka yahe muna gaba ɗaya. Ya Allah, wanda mun ka ambata da wanda mu ambata ba, Allah ka saka ma kowa da alkhairi. Allah ka taimaki gwamnan jihar mu, ka aza shi ga abin da zai taimaki musulunci da musulmai da ƙasa baki ɗaya. Ka taimaki shugaban ƙasar Najeriya, Allah ka aza shi ga abin da zai amfani talakawa da musulmi baki ɗaya. Allah, matsalar da muke ciki, Allah ka yi muna maganinta. Matsalar tsaro, Allah ka kawo muna zama lahiya. Allah ka kawo muna zama lahiya. Allah kai ka iya yayi wannan al'amari, Allah ka shiga ciki, Allah ka yaye muna. Ya Allah muna roƙonka, Allahumma inna nas'aluka bi anna nashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta alwahidu ahadu samadu alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. وقال الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. عباد الله، قوموا إلى صلاة.
إخوة الإيمان وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan ƙara jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya ba mu dama da iko ya ƙaddaro mu haɗuwa a wannan gari na Kalalawa, ko? Kalalawa, wannan gari mai albarka a cikin ƙaramar hukuma ta Kware a cikin wannan birnin jiha na Sokoto. Ba don komai ba sai don yin wani gagarumin aiki da 'yan uwa bayan Allah suka ɗauko don mu taya su murna da farin ciki da addu'a da roƙon Allah ya shige mana gaba cikin wannan aikin, ya yi mana jagora. Shine buɗe masallaci na Juma'a ƙari a cikin wannan garin mai tarin albarka. Kamin komi muna roƙon Allah, duk wanda ya sa hannunsa cikin wannan lalura, Allah ka saka masa da alkhairi. Duk wanda ya sa kuɗinsa, Allah ya maye masa. Wanda ya ba da shawara da basirar da yake da ita, Allah ka ƙara masa basira. Allah, wanda yake ya so ya sa wani abu na kuɗi babu, kuma babu shawarar da zai bai, amma ya ji daɗi ya yi haka, shi ma Allah mun sa shi, Allah ka biya mashi bukatunsa.
'Yan uwa masu albarka, da yake lokaci kaɗan ya rage liman ya zo, a kamin ya zo za mu ambaci abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ba mu ikon mu ambata kaɗan. Da yake za a buɗe masallaci ne na Jima'a, kuma ita Jima'a ɗaya ce daga cikin manya-manyan farillai da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya farlanta muna, wadda ita ana yin ta a sati sau ɗaya ne. Idan an ce masallacin Jima'a, shine masallaci ya zan jami'i, masallaci babba da yake tattara al'umma a sati sau ɗaya. To ya bayin Allah, dama dai shi gina masallaci masu imani shi suke yi, waɗanda suka yadda da Allah yadda ta gaskiya, kuma suka yi imani da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzonsa ne, kuma suka bin dokokinsu, su suke umarnin wannan. Don haka mu sani cewa wannan aikin babban aiki ne. To yanzu ga masallaci an gina, an gyara, an yi komi, kuma masha Allahu, Allah ya ƙara sa albarka ciki. Amma akwai abin da ya rage, wanda shi ba ɗaya rana ake ƙarewa ba, sai rayuwa ta ƙare. Kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake ce ma annabinsa sallallahu alaihi wasallam, "Wa'budu rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin." Ka ci gaba da bauta ma Ubangijinka har sai mutuwa ta riske ka. To na ce aikin da bai karewa, yanzu kun huskanci aikin da bai karewa. Kowane sati za a zo a yi sallah ta Juma'a, kuma a yi sallah hamsu salawati kullun, asuba, azahar, la'asar, magarib, isha. To wannan shi bai karewa, baya yankewa, sai in mutuwa ta zo maka kai dan uwa. Kai in ta zo maka ta kare, wa'anda annan kuma su ci gaba haka ɗai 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 har ran da Allah zai tayar da duniya gaba ɗaya. To idan mun gina masallaci, na farko mu raya shi da ibada, kamar yadda Allah Subhanahu wa Ta'ala yake cewa, "Ma kana lil mushrikina an ya'muru masajidallahi shahidina ala anfusihim bil kufr." Kamin ita, "Innama ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah fa asa ulaika an yakunu minal muhtadin." Allah ya ce innama, wannan malaman Arbiya sun san me ake nufi da innama, adatu hasarin ce, an katangance sai masu imani kawai. Sai Allah ya ce abin sani kawai, innama ya'muru masajidallahi, masu raya masallatayya. Yanzu ga masallacin ga tsaf, in ka shigo, to ana buƙatar kullum a same shi haka kullum, yadda za mu iya tsaftace ɗakunanmu, gidajenmu, mu gyara su, mu sa musu ƙanshi. To masallaci a alamin zalik ya fi cancanta ya zama haka. To ana son masallaci kullum yadda yake haka a same shi, har a ƙaro da turaruka na wuta da ake sawa, in ka taho ibada ka samu natsuwa sosai. To babu masu yin wannan sai waɗanda suka yi imani da Allah na gaske. Man amana billah, wanda ya imani da Allah, ya yadda da Allah, za a mutu ya sani, kuma za a tayar, akwai zama kabari, kuma akwai hisabi. Wanda ya aikin ƙwarai zai girba, wanda ya mugun aiki kuma zai girba. Man amana billah wal yawmil akhir, da rana ta ƙarshe wadda za a haɗu a taru, kowa a bashi haƙi ne akan wani. Abin da ka aikata na daidai Allah ya saka maka, wanda ka yi akasin haka kuma a yi maka. In ka ci amana ɗan uwa kuma a hisan mai haƙi ne, kai in an ci amana ka kai ma a hisan mai haƙƙinka. Dan babu mai shiga aljanna da haƙƙin wani. Kuma duk wanda kaga ya tai wuta, to yana yiwa akwai haƙuƙan wasu tattare da shi, ko wutar zai shiga sai an biya su haƙuƙansu. Wa aqama sala, kuma suka tsayar da sallah. In an ce tsayar da sallah, a yi ta da dokokinta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Ka santa, ka san farillan sallah, ka san sunnonin sallah, mustahabban sallah, mubdalatis sala, makaruhatis sala, qabliya, ba'adiyya, in ta kare ta tahi, ta lankwashe ga yadda aka gyarawa, in ta targaɗe ga yadda aka gyara. Ka san haka, ka yi ta kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarta. Wa aqama sala kenan. Bayan haka Allah ya ce wa ata zakka. Sannan idan Allah ya azurta su da dukiya, ya ni'imta su da dukiya, kuma su suke fitar da dukiyan nan su ba da zakka in ta kai nisabi. Na especially mahiya duk wanda annan, waɗanda annan suna fidda zakka, amma ba ta kuɗi ba, ta gero ko ta dawa Ko ta maiwa. Duk wanda za ka ga yana da damin shi 20, 30, yana hidda abin da Allah ya sare yasuwa. Da haka suka tsayi kuma da hidda zakka ɗin, wa'ata zakka. Bayan haka, walam yakhsha illallah, kuma ba su tsoron kowa sai Allah wurin bin daidai. Duk abin da ya saba ma umarnin Allah suna bari ne, kowa zo da shi ko in dai Allah ya hana. Kuma duk abin da Allah ya ce su aikata, duk wanda ya ce ba za a yi ba sai sun aikata, don sun yi tsoron Allah da shi. Don duk wanda za ka jin tsoro, in dai ba Allah ba ne, akan abin da Allah ya ce kakka yi, ka ji tsoro ne ka aikata, to ka sani babu abin da zai yi maka. Ko dai ya yi ma hukuba duniya, iyakarta ya kashe ka, iyakarta annan, hukuba ta ƙarshe kenan, iyakarta annan. To shi mutuwar zai yi, kuma akwai ran da Allah zai tayar da ku. To shi ko Allah in kai mai ƙididanci, mutuwa za ka yi ka cin mai kuma ka ƙare gaba ɗaya. Okay. Fasubhanaka Allah.
Mutanen garin Kalalawa da wayanda muka zo da su daga sauran garuruwa, sai mu ce alhamdulillah. Allah cikin iko ne da yadda ta yi, ya amince ya yadda yau an fara sallar Juma'a a wannan garin. Kuma a wannan masallacin Allah ya kaddari yau mun fara sallar Juma'a a wannan masallacin. Ubangiji Allah ka amshi abinda salolin da an ka yi inda an ka hito da waɗanda za a yi nan gaba. Kuma wannan masallacin ya samu gagaruman manya-manyan malamai, don ga shugaban majalisar malamai da kansa, Iman Mai Dan Mashagari, da kuma babban malami Abubakar Ladan Mai Idigami, mataimakin shugaban majalisar malamai. Wajen 'yan agaji su ba a ko magana. Saboda haka an samu gagaruma nasara a cikin wannan buɗe masallaci. Shugaban Izala ya ce yana muku fatan alkhairi, kuma lalurori da suka taso na yau da gobe shi na sa ba a gane shi nan tare da mu ba, amma dai yana tare da mu da zuciyarsa. Ya ce yana fata alheri, kuma Allah ya yawaita masallatai Ahlus Sunna a cikin ƙasar nan da kuma Najeriya da duniya gabaki ɗaya. Limammai ina suke?
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Dan uwa ya bincike ya nemi in nuna farin ciki, kuma farin ciki abu ne wanda yake cikin zuciyan kowane irin bawa, har ma a ce irin wannan ni'ima ta shugabanci na al'umma ya same ka, don abin da ke sa ka samu shugabanci cancanta da kuma samun abin da za ka jagoranci al'umma da shi. Alhamdulillah da Allah ya kaddari mu da tashi a cikin ilimi, kuma muka waye gari a yau sanadiyar ilimin mun kawo wani mataki. Wannan abu ne da za mu wa Allah godiya, kuma farin ciki ba zai bayyana ba, sai dai mutum abin da yake cikin zuciyar shi shi kadai ya ishe shi nuna farin ciki da shi. Fatan mu abin da muka samu na wannan jagoranci da kuma abin da aka miƙa mana shi na cewa za mu jagoranci al'umma, Allah Ta'ala ya ba mu ikon sauke nauyin da aka dora mana, sannan ya tabbatar da mu akan abin da muke tun farko. Allah ya ba mu dagewa, ya sa abin da za mu yi kuma sanadiyan tsira ne a ranar alkiyama. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illallah wa astaghfiruka wa atubu.
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kamar yadda aka neme ni akan nuna farin ciki na akan wannan aikin alkhairin matsayina na na'ibin liman, ina fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya alkhairi a cikin wannan alkhairin da muka samu, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana jagoranci, Allah ya ba mu haƙuri da jama'a baki ɗaya. Kuma ina fatar dukkanin wanda ya halarci wannan taron, Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya tabbatar da mu akan bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi.